Wannan zamanin yana da abu uku da ya bambanta da sauran zamani: as-sur'a wal ittisal wa kashful aurati. Abu uku: sauri. A duk zamanin nan saurinsa yayi yawa. Komai yanzu mai sauri ake yi. Ko waya ce ka fi son mai sauri, in kwamfuta ce ka fi son mai sauri, in mota ce an fi son mai sauri, in jirgin sama ne an fi son mai sauri. Komai sai a ce ba shi da gudu, wannan speed ɗinta. Yanzu maganar speed ake gaba ɗaya a duniya. Me yafi gudu, me yafi sauri, me yafi gudu, me yafi sauri. Saboda duniyar gudu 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 ake, a tafa maza maza a tashi alkiyama. Da haka gudu gudu ake, sauri sauri. Mun doso iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar, iqtaraba linnasi hisabuhum, ata amrul lahi azifatul azifa. Da haka alkiyama ta kusa tashi, sauri yayi yawa da gudu gudu. Da haka muna cikin zamanin sauri, speed. Sannan na biyu, ittasil wala tantaqil. Muna zamani ne na daga inda kake ka sadu da duniya ba tare da ka tashi ba. Za ka siya, za ka siyar, za ka yi magana. Tun ana da fax, aka da ai waya, aka dawo ai mail, yanzu an dawo ma fuska da fuska. Mutum yana ƙarshen duniya ta gabas, kana ƙarshen duniya ta yamma, zai buɗe video call, kana ganin fuskarsa, yana ganin fuskarka, kana magana da shi, yana magana da kai, kuna hira, kana ganin halin da yake ciki, yana gani. So kaga yanzu abu duniya ta zamo ittasil wala tantaqil. Zauna daga inda kake, ka sai komai, ka siyar da komai, ka yi magana da komai, ka ba wani, ka tura wani, duk daga zaune ake yin duniyar nan. Kuma zuwan corona ɗin nan ya ƙara fito mana da haka. Nan ne wasu technology suka ƙara fitowa, saboda an ce mutane zauna a gida, su ko hakko wannan zaka ga sai da aka dinga yin ta ta waya. To wannan shine.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.